Yusra.
Tsakanin ɗan adam da kuɗi ana naushi saboda kuɗi. Tsakanin ɗan adam da kuɗi ana nuni saboda kuɗi. Tsakanin ɗan adam da kuɗi ana reni saboda.
Malam!
Eh?
Maimakon kai sallama a matsayinka na musulmi ka shigo mana da waƙa cikin gida?
To sallaman so nawa zan yi sallama? Ke kina ciki? Kina ciki na yi sallama baki amsa ba. Ba dole in ɗauko miki wannan ba? Eh? Ina yaro nan Mubarak?
Ya tafi gareji, ga nan cefane ma ya kawo mana, zan zo in ɗora yanzu mu ci.
To ya koma ga
Gareji, malam.
Saboda kin rena ni. Saboda kin rena ni, ban isa in yi magana a gidan nan ya zauna ba ko? Kin san cewa aljannan kina tafin kafa na, in na danne shi ba za ki shiga ba, kin sani.
Na sani ma.
Yawwa. Na ce garejin nan ba na son yaron nan ya je gareji, ke kice sai ya je. To bari in gaya miki, ba zai sabu ba. Garejin nan dole ya bari. Kuma zan gaya miki cewa in dai ni mahaifinsa ne, garejin nan kamar ya bari.
To dakata malam, yanzu dai hannunka rabbana ka fita kuma hannunka rabbana ka dawo.
Yawwa.
Yayi? Yanzu shi gashi yanzu nan ya fita ya je ka mana abin da za mu ci, yanzu zan zo in sarrafa, ka ce ya daina zuwa gareji, ya kake so mu yi, malam?
Bari in gaya miki, kina ji na? Yaron nan ya ɗana ne. Kuma na ce ba zai je gareji ba, makaranta zai yi. Saboda na gaji da talaucin nan. Yawa. Ba zai yiwu in auro ki saboda ki haifa mun fararen yara. Yaro na ya zo ya zama baki. Gaba ɗaya bakin mai ya zama da shi baki. Ki dubi yaro na yana ƙarami farisol, amma yanzu ya zama baki saboda zuwa gareji. To ba zai yiwu ba. Yawa.
Me farin yake wanda bakin baya yi, malam?
Ya bar zuwa gareji.
Yanzu kai malam da Allah halicce ka baki, ni ban aure ka bar nake fara?
Eh. Ai to lokacin da kika aure ni ai akwai wuta a hannuna. Ko mutane takwas da na buge nan a banza ne. Aikin ɗan ga hasken wuta da ba wai kyau na kika gani ba. Yawwa. Hasken kuɗi ne kika gani, bari in ga miki.
Malam fa sai addu'a. Malam, lafiyanka kuwa? Malam, ko dai wani abu ne ya shafe ka?
Ba zai yiwu ba. Kuma na gaji da talauci. Na gaji da talauci. Ba ni ba talauci. Yawwa, ya koma makaranta, ni ma ya sa ni a mota, ya gina mani gida. Yawwa. Amma mutum yana zai kullu baki baki. Bari in je in same shi a gareji nan sai ya bar garejin.
Dan Allah malam kakka je, ka rufa mana asiri.
Zan samu mai gidan sanga me dalilin da yaro na zai.
Yaron nan a gareji, malam. Malam, kafa ka je garejin nan fa. Kai wannan bawan Allah ya an masa rukiya, gaskiya ba lafiyarsa ba. Wani irin abu ne wannan? Sana'a yaro yana yi ka ce kar yayi?
Yusra, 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 Yusra. Yusra ce, Yusra ce, Yusra ce, Yusra ce, Yusra ce, Yusra ce.
Kai, hello, ya aikin? Kin zo muna tsakiya. Kin ga dai da
Barka.
Ya to ba za ki bari in dawo ba.
Yusra ce.
Ina fata lafiya. To shi kenan, ya kamata mu zauna ko?
Ita ce mai mulki a guna, dare da rana ina tunani, ita ce na saka a raina.
Ana nan ana ta fama.
Muna challenge ciwo ya aiki?
Lafiya ƙalau.
To ya?
Na ce bari in biyo ta wajen ka in gaishe ka.
Kai, ki gaskiya kin ƙoƙari fa, ba za ki bari in taso ba.
Gaskiya ni ba zan iya jira sai ka taso ka zo ba.
To yanzu kan sai dai in baki spana kawai mu hau aiki ai.
A to mene a ciki?
Za ki ɓata farin kayan ki.
A ba wani abu ai.
Yanda fatan ki yake farin nan ai bai kamata ki ɓata ba.
Rayuwar so yana da daɗi, za ka iya shigar ta babu kuɗi. Tun muna ƙanana muka yi zumuɗi, gashi ni da ke muna takun faɗi. Dole a bambance zuma da maɗi, tun da so ne ya sani daɗi. Za na kai ki har cikin garin Maraɗi, a ɗaura auren mu ni da ke Yusra.
Assalamu alaikum. Abokina, ya kake? Shekaru da dama. Kai, sannu da isowa. Iko Allah. Lafiya ƙalau wallahi.
To ya ka da ka sauya kuwa?
Kai.
Allah wallahi, ka dawo babban mutum.
Na gode.
Allah wallahi, kaga ka ɗan.
Gaskiya sannu da isowa.
Gemunka. Na ga garin gaba ɗaya ya sauya.
Sosai ma kuwa.
Na ga an yi asibiti, na kalla an yi su borehole ɗin nan, ga har da makaranta.
Sosai ma kuwa.
Kaga ai wannan babban ci gaba ne.
Ba kaɗan ba ma.
To ka gani.
Ba ƙaramin ci gaba.
Sai dai a gode wa Allah. Na yi mamaki da na shigo ƙauyen, ai kaɗan ma rage ma in ɓata.
Kai.
Nan sai da na tambayi wasu suka nuna min.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kawu Yusra. Sannu da zuwa. Sannu sannu. Kai ne yau a garin namu?
Wallahi ni ne a garin naku.
Kai.
Ana ta fama da aiki.
Kai, wallahi, ya hanya?
Hanya alhamdulillah.
Sannu sannu, kun sha rana fa.
To ya za a yi, lokaci ne ai. Lokaci ne.
Alhamdulillah, sannu da zuwa.
Kai, sannu da aiki. Ina ta fama da aiki.
To ya za a yi, duk yaran nan sun tafi makaranta.
Sannu sannu. A'a, to sannu, sannu da ƙoƙari.
Gaskiya kun sha rana.
Wallahi ya za a yi. Ai ranar ne lokacin ta ne. Wallahi lokacin abu a yi shi a yi. Kai, sannu da ƙoƙari. Tun da iyayen yarinyar ne da suka rasu, ina ta ƙoƙari da yarinyar nan.
Ai to, ɗa na kowa ne ai.
Ina 'yar taki?
Wai Yusra, wai tana ciki.
Duk da zafin nan tana ɗaki.
Tun ɗazu tana.
Lafiya dai kam, ko an ɓata mata rai ne?
Tana ciki, ba ta ɗan jin daɗi ne, kanta na mata ciwo.
Ba lafiya?
Alhamdulillah da yanzu ta sha magani gaskiya kan ta ɗan samu lafiya, kawai tana ɗan kwance.
Allah ya ƙara.
Amin amin. Yusra.
Na'am. Sannu da zuwa kawu.
Sannu Yusra.
Sannu da zuwa.
Kai, sannu Yusra.
Ya hanya?
To alhamdulillah.
Ya ka baro gida?
To lafiya ƙalau. Yusra.
Na'am.
Kina ciki ne?
Wallahi dama ɗan zazzaɓi ne nake kaɗan, amma yanzu na ɗan samu na sha magani.
Da sauƙi dai ko?
Da sauƙi sosai.
To Allah ƙara sauƙi.
Ya ka baro gida?
A lafiya ƙalau Yusra, lafiya.
To yayana?
Yana nan lafiya ƙalau. Wallahi ana can ana fama da aiki. Kin san mu mutanen karkara. Rani da damuna aiki muke fama da shi.
Allah ya taimaka.
Wallahi amin summa amin. Amin summa amin. Yaya umma naki, kina taya ta aiki dai ko?
Ana nan ana yi.
To da Allah a ta ƙoƙari.
To ba To ba.
Ƙoƙari sosai. Allah ya albarka.
Amin.
Allah ya albarka.
Amin.
Kokari haka?
Wallahi.
A gaskiya kin yi kokari wallahi. Sannu da kokari. To gaskiya na gode sosai. Kuma na ji daɗi yadda kike kula da ni. Kin yi kyau fa sosai fa.
Na gode.
Gaskiya na gode yadda kike kulawa da ni sosai. Duk da kin san dai muna zama ne ba wai don abin da nake da shi ba, ko ba haka ba? To hakan na ji daɗi sosai wallahi. Allah bar mu tare.
Amin.
Amin, sannu sannu.
Shigar ta babu kuɗi, tun muna ƙanana muka yi zumuɗi. Gashi ni da ke muna takun faɗi. Dole a bambance zuma da maɗi, tun da so ne ya sani daɗi. Za na kai ki har cikin garin Maraɗi, a ɗaura auren mu ni da ke Yusra. Soyayya kama da hawainiya, wasu za su so ka, wasu ko su ƙi ka. Wani taimako zai yi gare ka, wani yaudara zai yi ya bar ka. Ya Allah sarki na mai
Umma. Umma. Umma, ni kan zan fita gareji.
Za a fita ne?
Eh, ga in so ga shi wannan sai ki sai ko ruwa ne.
To.
Ni zan fita gareji. Baba ya fita ne?
Allah ya albarka, ya fita.
To shikenan. Bari in je gareji, mama.
To Allah ya tsare.
Eh, To sai na dawo.
Allah ya kare. A dawo lafiya.
Yau ga Ladidi ga Cikara. Ni kan baki ce komai ba, ko ba kya so na ne? To haka nake so in. Kuma dole.
Lafiya, oga.
Ladidi na so na. Ladidi na so na wallahi.
Yasa na ga fiskan ka yi dariya.
Faɗa mun me kike so. Kalmar da wannan ta faranta, duk abin da kika ce yau kina so shi za a yi. Gaya min me kike so, Ladidi. Ko gidan mai gari kike so a ɗauka a kai gidanku? Ban ji ba. Kaza. Kar ki damu, an gama Ladidi, wannan ai ba komai ba. Yau ko ɗawisu kika ce wallahi sai na shiga daji. Allah. Ba ki gani ba? Ina son ki sosai. Kuma daga yau a ƙofar gidanku zan dinga kwana saboda
Muke wani wanka a gurin nan.
Abokina? Na'am. Dama a wannan ƙauyen ‘Yan mata. ‘Yan mata. ‘Yan mata, ji mana.
To, Umman Yusra, kin san dalilin wannan zuwa nawa? Na zo muku bagatatan, babu zato babu tsammani. Na san baki san dalilin wannan zuwa nawa ba ko? To, gaskiya kin san dukkanin abin da aka ce an sa mishi lokaci, to sunan shi ya ƙare. To wannan yarinya kafin mahaifinta, ko in ce mahaifanta duka biyu su rasu, mun yi wani zama da mahaifinta akan za mu haɗa zumunci tsakanin ita da yaron wajena ɗin nan. To sai na ga cewa tunda yanzu an kai lokacin da dukansu sun kai munzalin da ya kamata mu haɗa Auren su ɗin. Sai na ce to ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, bari in zo in same ki mu ɗan tattauna, mu yi shawara, mu ga yaya abun zai yi ko kuma za mu ɓullo ma lamarin. Kin san ɗan yau.
To, malam, ban ƙi taka ba, amma ka san yanzu yaran zamani sai a hankali. Yanzu dai zan je in samu Yusra sai mu zauna. Duk yanda muka yi da ita zan gaya maka.
Lallai gaskiya ne.
Da dai a ce ba ni na haifi Yusra ba. Yanzu na aikata wani abu, yanzu makwabta za su na dinga ganin kamar dun ba ni na haife ta ba.
Wannan gaskiya ne.
To yanzu zan same ta, za mu yi magana da ita, duk yanda muka yi insha Allah zan gaya maka.
To, haka ne. To Allah zaɓa mana mafi alkhairi.
Abokina, shawarar da nake baka, nake jan hannunka ɗazu akan wancan yarinya. Wallahi tana da wani saurayinta ana ce masa suna Cikara. Wallahi nake gaya ma wani bawan Allah da ya zo cire masa idon sai yana kallon ta kawai ya cire masa ido. Shi yasa ina raba ka da bala'i. Dan Allah ka fita hurumin yarinyar nan.
Shi saurayin nata ɗan daban a nan garin yake?
A nan ƙauyen yake.
To gaskiya sai dai duk abin da zai faru ya faru, saboda gaskiya ni na ganta kuma ta min, ina son ta haka. Sai dai duk abin da zai faru.
Ina raba
Abin da zai yi sai dai yayi.
Ina raba ka da bala'i abin da zai biyo ba. Don wallahi ba wannan Cikaran ba ƙaramin bala'i ne da shi ba.
Kar ka damu kai kam. Ai ni ne na faɗa maka ko? So saboda haka duk abin da zai faru sai dai faru. Son ta ne, ina son ta, kuma ba zan fasa son ta ba.
Ina raba ka da masifa abin da zai biyo baya.
Abokina kenan. Shi ba yana takama da fitsaranci ba. To ni zan yi amfani da ilimina ne. So in yi amfani da wannan ilimin da Allah Ubangiji ya bani. Tunda shi yana amfani da daba. Sai mu kalli tsakanina da ni da shi waye ne za ta fi so.
Ina raba ka da hatsari, don Allah ka haƙura ka bar yarinyar.
Duk dabancinsa babu abin da ya isa min. Babu abin da ya isa min, abin da Allah bai min ba shi. Ɗan adam babu abin da ya isa min. Abin da nake so ka gane kenan.
To, Allah ba mu sa'a.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina yake? Yawwa. Kina ji na? Na zo ne yau in bayyana miki abin da ke cikin raina. Ina yaron nan Mubarak? To in Allah ya yarda daga yau ya bar zuwa gareji.
Saboda?
Ki dubi yaron Malam Mudi ya yi makaranta. Ya siya ma babansa moto. Ya siya masa gida. Yana Abuja. Amma yaro na kullum a ce wai sai gareji, gareji. A ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi tallahi ya bar zuwa garejin nan kawai ya koma makaranta.
To albishirinka malam.
Eh, ina jinki.
Kaga yatsunka ai ba ɗaya ba ne.
Yawwa.
Ko? Kowa kuma da hanyar arzikinsa. Yaron nan yana zuwa gareji ya rufa mana asiri. Kuma yana zuwa makaranta.
Eh?
Eh, gareji shi yake rufa mana asiri. Yake kawo mana abin da za mu ci.
To.
Kai da ko kuɗin makarantar ma baka biya masa, sai aukin yaro ya je makaranta, ya je makaranta.
Abun ya kai ga haka ne? Amma dai ni na san ni dai mahaifinsa ne ko? Ko ban biya masa kuɗin makaranta, ni mahaifinsa ne. Ko ana ado da wani uba ne in ba uba na asali ba?
To ɗayan biyu. Kai ka tafi ka riƙa kawo mana abin rufin asiri. Shi ya riƙa zuwa makaranta tunda baka son ya je gareji. Kuma ka biya masa kuɗin makarantar.
Ai bakin da Allah ya ƙaga ba zai hana shi abin da zai ci ba.
A'a, bar min wannan, duk hira ce ta Hausa. Dole Allah ma ya ce tashi in taimake ka, bai ce kwanta ka ci ba.
To, shikenan. Zan gani in ni ne mahaifinsa, wanda kuma na dace yi magana a gidan nan a ji, to wallahi tallahi zai bar wannan. Ni dai na gaya miki.
Haba malam. Wannan wani irin abu ne? Ni kan ma dan Allah lafiyanka yau kan meye ne ya same ka ne? Ya yaro zai je yana neman kuɗi ka ce ba zai nemi kuɗi ba? Irin 'ya'yan yanzu ma lalatattu suna nan suna sai son jiki, suna zaman banza. Mun samu ɗaɗan arziki irin albarka yana neman mana abin da za mu ci, ka ce ba zai je ba, zai fa je gareji kuma zai je makaranta. A'a, haka ake yin rayuwa.
Yusra, Yusra.
To, ya zan yi? An same ni da wannan magana, an sa ni a tsaka mai wuya. To, shikenan dai, bari dai in yi jihadi. Yusra!
Na'am.
Zo mana.
Anti, kina ta aiki kenan.
Ai wallahi ina ɗan taɓa ƙoƙarin samun ɗan
To ai da kin kira ni na ce.
A'a, ba su da yawa, Yusra. A'a, Yusra. Yawwa, Yusra.
Na'am.
Dama ɗazu muka yi wata magana da kawunki akan zance magana aurenki da ke da yayanki. Yusra. Yusra.
Na'am.
Ko dai ba kya son aure ne? Ko akwai wanda kike so ne? Ba wanda zai miki dole fa in kika ce ba kya son shi.
Akwai wanda nake so ne.
To Yusra, da a ce yanzu iyayenki na raye, yanzu za ki jayayya da babanki?
Ba zan yi jayayya
ba. To me yasa za ki yi ma kawunki jayayya? Kin san dai bare abin da zai cutar da ke.
Na san da haka.
To, Yusra, ki yarda a yi ɗaura muku wannan auren, zumuncinku ya ƙara ɗoruwa. In kuma kika ce a'a, sai ki ɗan jira kawunki anjima in ya dawo, sai mu zauna gani ga ke ga shi sai a yi magana. Kin ji?
Gaskiya da ina ƙara dubawa.
To, bari dai kawunki ya dawo, duk abin da ake ciki. In ya dawo dole za mu zauna mu yi magana da ni da ke da shi.
Dama anti, duk zuwan da kawu ya yi gidan nan dama ya zo min da wannan magana.
A'a Yusra, a'a Yusra. Kin san dai ba haka ba ne ba ko? Kin san dai shi baya so ya ga abin da zai taɓa ki. Kuma na san dai kawai yawanci abin zuwan sai kullum kin san kowane wata sai ya zo ya duba ki.
Haka ne.
To, kwantar da hankalinki. Na san dai kawunki bare miki auren dole ba in har kika ce ba kya son shi.
Shikenan. Ya dawo.
To shikenan Yusra, Allah ya miki albarka.
Soyayya kama da hawainiya, wasu za su so ka, wasu ko su ƙi ka. Wani taimako zai yi gare ka, wani yaudara zai yi ya bar ka. Ya Allah sarki na mai maka, kare ni dukkanin wata shirka, har da bayinka masu albarka. Ka taimake ni soyayya na ɗauka, da ni da Yusra muna cikin damuwa. Yusra ce, Yusra ce, Yusra ce, Yusra ce, Yusra ce, Yusra ce.
Ladidi, kwanan baya ina miki magana amma kin ƙi sauraron ni lokacin kin je ɗibo ice.
Amma ina ga alamun kai baƙo ne a garin nan ko? To ina son gaskiya yanda ka zo garin nan lafiya, ka koma lafiya gaskiya. Gaskiya.
Ni na san matsalanki. Ba Cikara ba? Kar ki damu. Zan yi ƙoƙari duk yadda zan yi in shawo kan wannan matsalar.
To Allah ya sa.
Amin ya Allah. Amin, amin. But amma ina fatan dai na samu karɓuwa daga wurinki ko?
Soyayya, soyayya.
Yusra.
Na'am.
To, kin dai ji, na san kun zauna da ummanki ta ɗan gaya miki abin da ya kawo ni ko? To, yaya yanzu daga bakinki muke so mu ji eh ko a'a. To, an ce wai labarin zuciya tambayi fiska. To, ga dukkan alama dai abin da na gani akan fiskanki, al'amarin nan bai samu karɓuwa a wurinki ba. To, kin san dai ni ba zan miki dole ba, amma abu ne wanda tun kafin mahaifinki ya rasu yana raye muka zauna muka tattauna shi. To, ganin cewa lokaci ya yi da zan fitar da wannan al'amarin, Shi yasa na taso takanas na zo na sami umman ki nan, muka ɗan tattauna, muka yi shawara, na ce ta neme ki ku yi magana. To, alama dai ya nuna min dai kaman baki amince ba, duk da dai na tare numfashinki ne.
A'a kawu, ni ina da wanda nake so.
Yusra, Yusra.
Kin tabbata?
Akwai wanda nake so.
To alhamdulillah. Ai babu komai. Kin ga, ke amana ne a wajen kuma duk iya ƙoƙari na dai ban so in ga na takura rayuwanki ko kuma na yi wani abun da ba daidai ba. Kin san yarinyar nan bata san mahaifiyarta ba ai. Tun tana ƙarama uwar ta rasu. Kafin nan tsakaninta da baban ɗin an samu kusan shekara 10. Allah ya masa rasuwa. Kafin nan shi ya samu ya maye gurbin ta da ke. Duk da ya daɗe muna ba shi shawaran ya aure ya ƙi. Daga baya Allah ya yi auren ku da shi. Kuma gaskiya alhamdulillah, kin riƙe yarinyar nan amana. Ko uwar da ta haife ta sai haka. Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi. To, na ji abin da yarinya ta zo da shi. Don haka babu damuwa. Ai da ita da shi yaron wajena duk ɗaya ne. Ba na ganin akwai bambanci tsakaninsu, duk ɗaya ne. Abin da zai faru dai shine, wanda kike so ɗin nan ba shine matsalan ba. Yanzu ki yi ƙoƙari ki turo shi ya zo.
Ba damuwa.
Mu gana da shi kuma mu ga magabatansa. Sannan kuma mu yi bincike, mu gano asalin shi da abin da dai addinin Musulunci ya tanadar.
Insha Allah zan faɗa masa. Zan faɗa masa. Zan faɗa masa kuna son ganinsa.
To masha Allah, Allah sanya alkhairi.
To, amin.
Allah ya albarka. Ya jikin?
Jiki da sauƙi.
Allah ya
Mara kunya. Ko kunya baki ji ba, ina da yanda nake so.
Yaran nan mun sa zamani ne fa.
Allah dai ya shirya.
Wallahi zamani ne na gaya miki. Ai in baki manta ba na ce miki, yaran nan ka haife su baka haifi halin su ba.
Haka ne.
Yanzu kin ga mu abin da mu muka tsara daban, yadda muna da yadda muke kallon abun ɗin. Kin ga ita ma kuma tana da yadda take kallon nata.
To, Malam, Allah ya kyauta
kawai. Ba komai dai, Allah sanya mana alkhairi.
Bari in je in haɗa wayancan tura yara su kai min niƙa.
To babu komai, ai ƙoƙari. Ƙoƙari, Allah taimaka. Ai, ina ƙoƙari ai. Mutuwa. Kullu nafsin za'iqatul maut.
Akwai damuwa fa.
Gaskiya bacci nake ji ɗan tabar na
Ga sigari ya ƙare, taban nan ita ma gaba ɗaya.
Boss nake nema.
Mai gida kake biɗa?
Boss kake nema? Yaro ƙarami a jeji ka zo neman boss. Me, wani abu ne ya faru?
Ka san waye boss ma kuwa?
Ga can boss a sama.
Boss, na ga.
Gama aikinka.
Ladidi, kin san me? Gaskiya ban taɓa tunanin akwai kyawawan 'yan mata masu kyau a wannan ƙauyen namu ba. Kuma a tunanina ban yi tunanin na zo har na koma ban yi budurwa kyakkyawa ba. Sai kuma gashi Allah Ubangiji ya bani. A tunanina zan zo har na koma ba lallai ba ne in samu budurwa mai kyau kamar ki ba.
Ladidi, ina yake? Na ce ina yake? Ni za ki munafurta?
Na ce ni zaki munafurta? Ke ni zaki munafurta? Ke? Ke?
Gara ka bari mun ballo masa kai ma, waye ne ma tukunna ne?
Wani ƙaramin ɗan jagali, wani gefen unguwa uku.
Ke?
Sai oga.
A oga.
Me ya kamata?
Ladidi. Ladidi.
Sa oga.
Kin sani, kin san ko waye ne. Kin san abin da zan iya, kin san wanda ba zan iya ba.
Haka ne oga.
To kin jawo masa mutuwa. Garanti sai ya mutu.
Duk inda yake mun nemo sa oga.
Ke ni zaki munafurta ki zauna da
Yusura. Yusura ce, Yusura ce, Yusura ce, Yusura ce, Yusura ce, Yusura ce. Yusura ce, Yusura ce, Yusura ce.
Me ya faru?
Kawuna ne na kauye wai zai haɗa ni da wani. Ni kuma ina so don Allah ka turo magabatan.
Yusura, Yusura, Yusura. Yusura ce, Yusura ce, Yusura ce, Yusura ce, Yusura ce, Yusura ce.
Wa alaikum salam.
Umma. Wallahi na dawo Umma, ya aikin?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya lau.
Kina nan ke kadai?
Wallahi.
Wallahi garejin ma sai a hankali ma.
Sai a hankali fa, Allah dai yana rufe asiri, Allah ya taimaka.
Amin, amin. Kin san yau da gobe sai Allah.
Sai a hankali, Allah ya taimaka.
Wallahi.
Allah ya bada sa'a.
Dama akwai wani ɗan magana da nake so.
To ka faɗa mana. Wa za ka gaya wa in ba ni ba?
Haka ne kan, dama ya kamata duk matsala na ke ya kamata ki fara sani.
To.
Shi yasa na zo. Daman gidan su Yusura ne.
To, na gane. Gidan su Yusura ne aka ce a aiko magabatanka ko?
Wallahi shi ne.
To babu damuwa.
To shi ne dai daman na ce bari in zo, da na fito sallah na ce to bari in zo ta gurin faɗa miki, in ya so in baba ya zo sai a faɗa mishi.
Ba damuwa, Allah sa a yi da mu, Allah sa matarka ce.
Amin, amin.
Ai mun fi son ka yi auren ma.
Haka ne.
Mu ma mu samu mu huta, mu ga 'yan jikokina suna yawo a tsakar gida.
In Allah ya yarda za ki gansu.
To Allah ya taimaka. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa a yi da mu.
To ni kan kin ga daman gaskiya abin da ya kawo ni gida kenan. Mai gidanmu kin ga kar ya neme na fito sallah ne daman na ce bari in zo in biyo ta gida.
To.
Eh.
Ba damuwa.
Ni kan zan koma. In ya so in baba ya zo sai ki faɗa.
Insha Allah kafin ka dawo ma duk mun gama. Zan gaya ma kafin.
To shikenan.
Allah ya bada sa'a. Allah ya taimaka. Allah ya albarka.
Wani taimako zai yi gare ka.
Ni dai kin ji abin da na faɗa.
Ina ma magana malam kana ta tafiya.
Eh.
Malam ka tsaya ka saurare ni mana.
To.
Ina ta ma magana.
Ina jin ki, ina jin ki.
Na ce gidan su yarinyar nan an ce a tura magabata.
Ban ji ba fa.
Na ce yarinyar nan da yaron mu yake so.
Eh.
Iyayenta suka ce a tura magabata.
Dukan ta yayi?
Wani irin duka malam?
Eh.
Yarinyar da yake so zai aura mana.
Ku kan me yasa ba ku da hankali ne, ba ku da tunani? Abunda na hanga fa ku ba ku gani fa. Abunda na hanga ku ba ku gani, ya za yaro ne ya aure ba tare da buri na ya cika ba?
Ban gane burin ka ya cika.
Yaro nan ba zai aure ba sai ya saya min moto. Yaro nan ba zai aure ba sai ya gina min gida babba. Yawa, in ya ga dama in buri na ya cika ya auri mata huɗu ma rana ɗaya. Amma in ina raye, waɗa ba zai aure yanzu a ce wai abu da muna cikin talauci, shi yana talauci, ni na talauci.
Malam.
Eh.
Na ga yaron nan da sana'ansa. Ka bar yaron nan yayi aurensa.
Eh.
Yanzu ka hana shi zuwa gareji, gashi ko abin da zamu ci babu, sai ka fita ka je ka nemo mana abinci.
Na je na yi wa mai gida ma magana. Yawa, don haka ba gareji ba aure.
To ka fita ka nemo mana abin da zamu ci.
A to wannan kan.
Yanzu ai yaro ka hana shi zuwa gareji ko?
Eh.
To bai je gareji ba.
To.
Kuma ba abin da zamu dafa.
Eh.
Ka fita ka je ka nemo mana abin da zamu ci.
Allah zai bayar. Yawa, ba aure kuma na gaya maki.
Aure kan ba magana ba aure.
Yawa.
Magana aure dole a yi wallahi. Yanzu nan ma zan shirya malam sai na tafi ƙauyen haɗa ka da yaya, tunda ka fi ƙarfin mu, mu ma ai da wanda ya fi ƙarfin ka. Insha Allahu yaro ka sai yayi aure.
Ina da sana'a yi haka kawai kai a motar ka sa ni ko a gidan sama ka sa ni. Aure dole ne yaro ne.
Salamu alaikum. Mubarak. Mubarak. Mubarak.
Na'am baba. Sannu da zuwa.
A miƙe, miƙe, maganar nan ba na tsunguna ba ne.
Sorry baba.
Yawwa. Ina fatan uwarka ta gaya ma saƙo da na bata.
Ba mu yi magana da ita.
To, ka san da ni mahaifinka ne. To yau, daga yau ba zuwa gareji. Ina fata kana fahimta na? Yawwa. Don ba zai taɓa yiwuwa ni in tashi a talauci kai ma ka ƙare a talauci ba, ba zai yiwu ba. Ka dubi ɗan gidan Malam Mudi. Ka dube shi yanzu ya gina mahaifinsa gida, ya siya wa mahaifinsa moto, yana zama a Abuja. Kai za ka zauna sai makanikanci?
To baba, yanzu in ban yi gareji ba, me zan yi? Kana ga ba mu da kuɗi a gidan nan. Da me zan yi makaranta?
Na ce ma za ka yi makaranta. Yaro Malam Mudi kan ba noma muke yi da shi yake abu da ba? Eh? Kuma gashi a Abuja makaranta yayi ya samu wannan matsayin. To ba barin tambaye ka mana. Ko shugaban ƙasa aka yi, ka taɓa jin shugaban ƙasa makaniki? Ka taɓa jin an ce makaniki shugaban ƙasa? Ko makaniki gwamna? Ka taɓa ji? Eh? To, amma gaji za ka ji ɗan makaranta, ɗan makaranta. Ko tarihi za ka ji ya fara makaranta na fara waje kaza, na fara waje kaza. Ni a ce ni na haifi kaman ka. Kuma a ce wai ba za ka yi makaranta ba, ni ma ka saya min moto, ka saya mini gida ba. Har ma wai na ji wani magana, wai ai ka ga yar wayan wayan kana so. To bari in gaya ma, ba aure. Ina fata kana fahimta na. Da kana kula da madubi ba da zaka gani an haife ka fa fari sal. Fari sal din da ka ga jatumanka haka aka haife ka, amma baki mai ya zama da kai baki. Eh? Wai jatumanka tana baka shawara, wallahi ba son ka take ba. Ka tsaya ka yi tunani, abin da nake gaya ma nan gaskiya ne. Yawwa.
Soyayya kama da hawainiya, wasu za su so ka, wasu ko su ƙi ka. Wani taimako zai yi gare ka, wani yaudara zai yi ya bar ka. Ya Allah sarki na mai maka, kare ni dukkanin wata shirka, har da bayinka masu albarka. Ka taimake ni soyayya na ɗauka, da ni da Yusra muna cikin damuwa.
Kwana biyu bana zuwa gareji. Sanadiyan babana ya hana ni fita aiki. Bana aikin komai, ina zaune a gida. Mahaifina ne kuma ya hana ni fita. Kuma bayan haka ma ya ce maganan aurenmu akan ba zai yiwu ba.
Haba, shi kuma me yasa zai mana haka?
Ban san me yasa ya haka ba kam, amma in Allah ya yarda dai ina sa ran zan iya shawo kansa nan da ba da jimawa ba.
To ba matsala. Allah dai ya taimaka.
Yusra, ki kwantar da hankalinki. Amma in Allah ya yarda zan zo zan shanyo kan abun kwanan nan ba da jimawa ba. Ni dai abin da nake so, ko da yaushe ki kasance kina mana addu'an alkhairi.
To ba damuwa, ka ƙoƙarta.
Kar ki damu Yusra, in dai har ina raye in Allah ya yarda, to ba wani abin da zai zo ya shiga tsakaninmu har in ji wai na fita daga ke ko wani waye-waye. Kuma in Allah ya yarda shi in ma ina sa ran kwanan nan, nan da ba da jimawa ba zai zo ya fahimta, zai amince in Allah ya yarda.
Yusra, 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 Yusra. Yusra ce, Yusra ce, Yusra ce, Yusra ce, Yusra ce, Yusra ce.
Komai fa ya ƙare min a gidan nan. To me za mu ci? Malam! Malam!
Na'am, na'am, na'am. Me ya faru? Eh?
Me haka malam?
Ba dole fito ba, kina kira na kaman gida ya kama da gobara?
Yo, gobara ta kama mana malam. Ba abin da za mu ci gobara ba ta kama mu ba? Ai ko gida ya kama gobara. Ba mu da komai.
Yanzu ko ɗan guntun gari babu?
Babu komai. Yaro kuma ka hana shi zuwa gareji, ai ga ta nan gashi kai ma kana hamman. Yunwa kake ji da alama.
To gashi ka je ma neman kuɗi a ce maka ba cash. Sai transfer.
Ko me ake ciki dai yaro yana aiki ya rufa mana asiri, ba a ji mu ba, muna ci muna sha, kace kada ya je aiki. Daga makaranta sai kwanciya ko? To yana kwance. Fita kawai ka nemo mana abin da za mu ci. Dama hakkinka ne ba namu ba ne ma. To je ka ka nemo mana abin da za mu ci.
Nemo abin da
Kana da shi kuma kawo mu dafa.
A nan kan babu.
A'a, wallahi ba ɗaki zaka koma ba malam. Fita zaka yi ka nemo mana abin da za mu ci.
Barci nake ji fa, kar ki kawo mini hawan jini na.
Bacci. Wallahi bacci bai ganka ba malam. Fita za ka yi ka je ka nemo mana abin da za mu ci.
Za a fita, za a fita.
Tun safe ka bari kisan kai?
In dai akan yaron nan ne, batun wai ya je gareji ya zama baki irin ba zai taɓa yiwuwa ba.
To.
Yawa, ni talaka shi talauci ba zai taɓa yiwuwa ba.
To.
In ɗaya ɗaya, ni talaka shi mai kuɗi, na zama baban mai kuɗi. Amma batun wai in zauna ina zaune ina wahala yayi aure, ƙarshen ta damuwan ma ya koma kaina.
A haka.
Wala ba zai taɓa yiwuwa ba. Gareji kan ba za a je ba.
To ba za a je gareji ba.
Yawwa, kuma auren ma ba za a yi ba.
Duk dai na yadda. Ba za a yi auren ba, ba za a je, ba za kuma a ci abinci ba. Bukata kuma ba za ta biya ba. To a je a nemo abinci.
Za a nemo.
Ba za mu mutu dan kai ba. Kar ka dawo gidan nan wallahi baka kawo mana abinci ba malam. Kwarai kuwa. Ka fita ka je ka
Wuyan ki yayi kauri. Eh, wuyan ki yayi kauri.
Kwarai da gaske, ka fita ka nemo mana abinci, ka kawo mana abincin da za mu ci tunda ka hana mai kawowa.
Za a nemo.
Kai ka je ka nemo ka tunda nemowar daɗi ne. A hakan za ka yi arziki tun safe kana kwance, yanzu da na barka ma koma ɗakin za ka yi kai bacci.
Eh, makanikanci dai ba za a yi ba.
To ba za a yi ba malam.
Auren ma ba za a yi ba.
Abinci kuma dole a ci.
Yawa.
Je ka ka nemo. Haka kawai yaro yana rufa mana asiri, kana tona mana asiri, je ka ka nemo, kar ka da gidan nan babu abinci ka gani.
Haba, haba.
Dole ka kawo mana mu ci.
Haba. Abu ya yawa. To, malam, jiya da na ganka aka ce mini ka zo batun yar marigayi. Shi sa na ce to bari in zo in same ka mu gaisa da kai kafin mu zo da yamma mu an gabatar da abin da al'ada ya dai sa.
Lalle babu shakka ni ne babban yarinya don ni kanin mahaifinta.
Na'am.
Mahaifinta ni nake bin shi.
Allahu akbar. Allah jika Alhaji Sabo.
Amin summa amin. Amin, masha Allah. Dama tun yana raye mun yi yarinya za mu haɗa ta da ɗan wajena.
Allahu akbar, Allahu akbar.
To ka san yaran yanzu yara ne, ka haife su baka haifi halinsu ba.
Haka yake.
To yarinya dai ta nuna dai ba ta so.
Na'am.
To mu kuma muka ga bai kamata mu sai mun yi mata dole ba. Shine na ba ta dama akan cewa to ta kawo wanda take ra'ayi. Tunda kaga dai ba za mu zura mata ido a matsayinta na ta kai mu aurar da ita, mu zura mata ido mu bar ta haka ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
Shine ta zo min da maganan dan wajen kaɗin.
Haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. A to kai ka san dai lamarin rayuwa.
Haka ne.
Mu dai muna shirye da in kun bamu a yi abu cikin lokaci. To a yanzu ka san cewa a mu nan akwai tsarin da ake yi na lamarin aure. Ana zuwa a yi test.
To.
Asibiti, yawwa, saboda a gane lafiya. Ka san yanzu saboda a gane lafiya miji da mata an aurar da su suna da lafiya. In kuma akwai ɗaya da ya saba haka, to kaga sai haƙuri ba tare da an cutar da ɗaya daga cikinsu ba.
Eh, wannan ba damuwa ba ne. Shi aure ai abu ne wanda yake dama yana buƙatan a bi dokoki da addini ya tsara.
Na'am, na'am, na'am.
Da kuma al'ada in bai saba ba.
Na'am, gaskiya.
Wannan abu ne mai kyau.
A to shi
A to ba wani abu ai babu damuwa.
Mun gode. Insha Allah za ka gan mu, za mu zo. Don yanzu ba niyan na zo don hakan ba ne, na hange ka ne nace bari mu gaisa ka ga ka san ni wa shi.
To masha Allah, a hakan ma yayi daidai, hakan ma yayi daidai, masha Allah, masha Allah. Muna godiya. A gaida gida, a gaida gida, a gaida gida. Masha Allah, masha Allah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ha, alhamdulillah. Fito mana, fito ki samu labari mai daɗi. Wallahi na gaya miki.
Labari kuma?
A'a, su shimfiɗa taburma. Labari ne.
Sai a hankali malam.
Ayo Allah, ba labari. Yawwa. Ina yaron nan? Mubarak.
Na aike shi ya kai kuɗin dashi.
To, ina son sanar miki da cewa batun aikinsa na makanikanci na amince ya koma.
Malam.
Na biyu, na amince da auren Mubarak.
Alhamdulillah.
Yawwa, na zauna ne na yi tunani, na ga ya kamata in janye makamaina, kuma na janye. Yaro zai koma makaranta, zai koma makanikanci. Na biyu, batun aure na amince. Yawwa, amma zai dinga surkawa da ɗan makarantan, ko?
To ai dama malam yana
Salamu alaikum.
To, wa alaikum salam. Ka ga da albarka. Ka ga da albarka. Zo ka zauna kusa da mahaifiyarka, zo ka zauna, zauna.
Eh, na je na same ta.
Ka ba ta dai ko?
Na ba ta, amma 'yar ta na samu na ba.
A'a, duk ɗaya ne, za ta ba ta. Za ta ba ta ba.
Sannu baba.
Yawwa, sannu.
Babanka ne yake ce min ya zo da wani labari.
To, ina fatan kana fahimta na.
Haka, ina ji.
Yawwa, na amince za ka koma aikin makanikancinka. Kuma za ka auri wannan 'yar marigayi Alhaji Sabo, ko? Ba 'yarsa ne kace kake so ba? To, za ka aure ta in Allah ya yarda.
To, na gode ba.
Zan je in ma tambaya da yamma nan. Zan kira su yaya mu je mu tambaya in an ba mu ita ba dai kun daidaita da ita ba?
Daidaita ba.
To, sai dai akwai sharaɗi. Sharaɗi na shine idan za a yi auren nan, to sai an je asibiti an yi test, an yi gwaji. Haka ake yi a ko'ina.
A ba wannan kan ai ba matsala in Allah ya yarda.
To shi kenan. Kai malam, ka koma yanzu, za ka koma makaranta yanzu. Ka je ka ce ni na wai kana zuwa ma zai gaya ma yanzu na bar wajen. Wallahi har ya ɗauki ɗan naira 1000 ma ya bani. Wallahi kai mai gidanka da mutumin kirki ne. Allah kai. Bari in ɗan shiga daga ciki. Yawwa.
Malam, ai sai ka shirya da daddare ka je. Ikon Allah.
Ya kuka yi da shi?
Allah ne ya karɓi addu'an mu.
To Allah mun gode.
Amin.
To ni dai in dai haka ne bari in shirya kawai in tafi gareji.
Shirya ka tafi, Allah ya ba da sa'a.
Tunda ba abin da zan zauna.
A ba abin da zaka zauna ka.
Wallahi kwana biyu fa ban da ko naira.
Ba zai iya ba fa. Zai iya ne? Dama wa ya riƙe mu? Allah ya riƙe mu, kai kake dafa mana. To ba zai iya ba, yau ya fita ya nemo, kaji ya fara cewa wai in ya fita a'a ko yayi aikin ma ba kuɗi, an ce he tura tura a banki babu kuɗi.
Yusra, Yusra ce, Yusra ce, Yusra ce, Yusra ce, Yusra ce, Yusra ce. Yusra ce, Yusra ce, Yusra ce, Yusra ce, Yusra ce, Yusra ce. Yusra ce farin ciki na, ita ce mai mulki a guna. Dare da rana ina tunani, ita ce na saka a raina. Rashin ki zai sa in mance kaina, a rasa gano hankalina. So nake ki zama mallakina, gare ni in daina damuwa, Yusra kwantar da hankalina.
Ya na ga fuskanka da fara'a haka ne?
Kai, Ba dole ki gani da fara'a haka ba.
ko da magana ne?
To, miki albishir?
Eh, ina ji.
Albishir ne zan miki babba mai girma. Yau dai Baba Mubarak ya amince zai zo ya nema wa Mubarak auren Yusra.
Allah!
Yusra, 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 Yusra. Yusra ce, Yusra ce, Yusra ce.
To, alhamdulillah, mun gode wa Allah yau.
Amma ya kamata ki min wani tukuici ne mai girma ai akan wannan.
To, tukuici na dai shine zan zauna da kai na har ƙarshen rayuwata.
Na gode sosai. Kuma na ji daɗin hakan. Sannan yau Ina cikin farin ciki wanda ba zai misaltu ba. Ganin kin ga yadda aka yi ta kai ruwa rana akan abun nan. To sai Allah ya zo ya mana. Yanzu haka daga gareji ko gida ban je ba.
Ni na ga na fi ka farin ciki yau.
Anya zai yiwu kuwa?
Ita ce mai mulki a guna, dare da rana ina tunani, ita ce na saka a raina. Rashin ki zai sa in mance kaina, a rasa gano hankalina. So nake ki zama mallakina, gare ni in daina damuwa, Yusra kwantar da hankalina.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, kun dawo ne?
Ana alwala ne?
Eh wallahi, sannun ku da dawowa.
To sannu.
Sannun ku.
To mun je asibiti dai mun dawo. Sannan kuma ga shi wani takarda da suka bamu. Kin san da yake mu ba karatu muka ba. Shi yasa na ce to bari in kawo ki duba ki gani menene suka rubuta.
What? Kanjamau? Cutar kanjamau? Cutar zamani kenan fa.
Ko dai canza mana takarda.
To ina gan haka ne. Wallahi.
Shine na ce kanjamau a ina? A nan yanzu hakan suka rubuta?
A nan suka rubuta tana da cutar zamani. Yusra?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To, inda ba a gaban ido na ya rubuta wannan abun ya bani ba, sai in ce canja mana akai.
Wallahi malam, wallahi ban yarda ba. Sai dai a sake koma asibiti.
To kamar ya?
Za a sake koma a je a ƙara mata gwaji a wani asibiti. Ai wancan ba shi bane asibiti shi kaɗai ba ko? Ya kamata mu koma wani asibiti daban a je a ƙara a yi gwaji. Kaga mun je asibiti daban kuma.
Kuma ke ma kin kawo shawara.
Yawwa. Don ni ga har ga Allah wallahi ban yarda ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To, yanzu kin yi magana a yi wani gwaji zuwa wani asibiti. To wannan shawara taki, ni ina ganin kaman akwai hanyar bullewa ciki.
Yauwa malam, idan har an yi gwajin nan ba a sami yarinyar nan da wannan abun da ake ba, ko a ina duk kai zan kai karan shi kotun Allah.
To yanzu ya zamu?
Yanzu kawai mu sa ran Asabar sai mu je.
Allah Ubangiji su
Amin, amin. Amin. Wannan abun da me ya kama?
Jarabawa ne. Jarabawa ne. Shine Allah ya ce.
Jagwa, dama haka matan duniya suke.
Sun fi mota kwarkwancewa yau oga.
Ashe mayaudara ne? To na rantse da Allah daga yau zuwa sati ɗaya duk yarinyar da na gani sai na hukunta ta. Jagwa.
Ya aka yi oga?
Tsammani.
Sai gawo.
Ɗauko yarinyar can.
Ke za ki tsaya ne ko ba kya ji?
Taho da ita, aikin oga ne fa kai.
Ni na oga yana kiran ki. Ba kya ji?
Zauna a nan ke.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Ke! Jagwa.
Tashi.
Ke tashi, aikin oga ne fa.
Tashi, tashi, tashi.
Ke?
Oga na magana ki.
Soyayya kama da hawainiya, wasu za su so ka, wasu ko su ƙi ka. Wani taimako zai yi gare ka, wani yaudara zai yi ya bar ka. Ya Allah sarki na mai maka, kare ni dukkanin wata shirka.
Ki kwantar da hankalinki. Duk abin da aka za ki faɗa na riga da na ji labari. Kuma ni wannan ba zai hana ni ya dakatar da ni akan neman aurenki ba. Kuma ba zai taɓa soyayyar mu ba. Domin na sani kowane hanya za a iya bi don a raba mu. Don haka kar ki damu da wannan. Ni ban ma yarda da ma gwajin da aka yi ba.
Alhamdulillah, na gode wa Allah tun da kai ma ka ce baka yadda da shi ba. Ni dai gaskiya ni ma ban yadda da wannan gwajin ba. Amma ni gaskiya ba na so a raba ni da kai.
Ina da mafita guda ɗaya. In dai har za ki yarda ki bi ni, ki bi ni mu gudu kawai mu bar garin nan, tunda ba sa son mu, za su iya bin kowane hanya su raba mu.
Ni koma me ka ce in yi zan yi.
Yusra, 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 Yusra.
Ina abokinka?
Abokina ya bar gari.
Wato ka sa ya gudu kenan?
Abokinka ya gudu ya barka da jarfa. Ya barka da Cikara, ka san waye Cikara?
Oga, wannan da alamun ɗan taurin kai ne fa, sai an mar ɓalli-ɓalli ko ta ina a jikinsa.
Ashe kai munafiki ne ko? To tabbas yau sai na cire ma wani waje. Na rantse da Allah. Duk duniyar nan ba wanda zai je ya tsaya da Ladidi. Ina ji ina ganin ƙyale shi, ƙarya ne.
Oga, a bar mu kawai mu gama da shi.
Oga, umarninka muke jira.
Kun san shi abokin gaba ba a kashe shi.
Haka ne, dar ne oga, duk abin da ka ce shi za a yi.
Lamba za mu yi masa. Jagwa.
Ya kai oga.
Sammani.
Iya wuya.
Ku je ku cire masa.
An gama. Tashi.
Umma Yusra, kira min yarinyar nan mu. Kira min yarinyar nan. Kai, ranar ya yi yawa. Kira min ita. Yaran nan in ba kana ƙoƙari ka ɗan kula da lamarinsu ba, sai su sa ka cikin damuwa.
Malam, Yusra fa ba ta ɗaki.
Ba ta nan kamar yaya?
Ba ta ɗaki.
A'a, shiga dai ciki dai ki duba.
Na dudduba duka ba ta ciki.
Shiga na bayan gida fa ko minti 2 ban yi ba fa. Yarinyar nan tana ciki. Sake duba ta.
Ba ta cikin ɗaki, bari mu je.
A'a, shiga ciki, shiga ciki.
Na.
Shiga ciki, duba ta ciki. To yarinya sai ka ce aljana ɓata ta yi?
Shikenan, Yusra ta gudu. Yanzu ma ya za mu yi? Ya za mu yi ne? Wayyo Allah na.
Gidan nan babu lafiya.
Shin me yasa wai mutane mahaukata ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kullum muna ma faɗa kana ba ka ji.
Oh, Ladiyo na.
Amma dai kai baka da zuciya ko?
Lallai haka dai.
Kai, Alkur'an, me ran ne wannan?
Bari ɗan shiga cikin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaya?
Baka san ta ba? Wannan ita ce ake ce mata dakan alaramma tankaɗen maman Sunday. Shan ki sai wali sai ɗan gata. Zuwa iyayen ya fi tura yaro zuwa makaranta. In ko ya je ba karatu zai ba. Da ka bar shan wannan gwanda ka saki matanka na fari.
Ka saki matanka dai.
Ana shan ki a duniya ana kuka ba don komai ba don tsoron Allah.
Goggo, zan raka ta.
Kina so ki ce min za ki tafiya ne? Ko me faru gida ko ba lafiya?
Tun jiya na je na kwana a banki, 40 na cire.
Eh?
Ba 40,000 ba fa, naira 40.
Ladidi, kin ga wani zobe mai kyau.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai, abun bai yi daɗi ba Alhaji, maganan nan gaskiya ni ma na ji wani abu a jikina.
Sai mun iya bakin ƙoƙarinmu, in mun ga ya fi ƙarfinmu sai mu gaya musu.